'Yan bindiga sun sace 'yan mata uku a sabon harin da suka sake kaiwa a jihar Katsina. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa, wanda yin hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za ku danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. A daren ranar Lahadi ne ƙungiyar 'yan bindiga da suka addabi jihar Katsina suka kai hari a yankin Saulawa da ke ƙaramar hukumar Kurfi da ke jihar. HumAngle ta gano cewa ƙungiyar ta mamaye duk wasu wurare da ke ƙaramar hukumar, inda suka fara harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa. A hakan suka ci gaba da kutsawa zuwa gidajen mutane da kuma shagunansu. Majiyoyi da suka zanta da HumAngle sun tabbatar da cewa ƙungiyoyin sun sace 'yan mata uku tare da barin wani mutum da manyan raunuka. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da kayayyakin abinci da wasu abubuwa masu amfani waɗanda mallakin mutanen wannan yanki ne. Jin harbe-harbe ta ko'ina ne ya sa ni dakatar da kiran sallar da nake yi, yayin da na hango wasu mutane ɗauke da muggan makamai sun shigo yankinmu suna ihu suna rera waƙoƙi, a cewar mataimakin limamin masallaci Usman Hassan. Sun wuce ni inda kai tsaye suka fara shiga gidajen jama'a tare da kwashe musu kayayyaki. Abin da na sani shine sun yi garkuwa da 'yan mata uku, sannan sun harbi wani mutumi mai matsanancin shekaru. Wani mazaunin yankin mai suna Abba ya jaddada cewa biyu daga cikinsu sun matso zuwa inda yake, inda suke shan sigari, ɗaya daga cikinsu kuma ya yi waya yana tambayar da wa za su yi garkuwa a yankin. Abba ya ƙara da cewa ya iya ƙoƙarinsa wajen kiran 'yan sanda, amma sam bai same su ba. A cewarsa, muna da lambobin kira na gaggawa, kuma na yi kira fiye da sau biyar don ba da rahoto, amma sam ba su ɗauka ba. Ɗaya daga cikin 'yan matan da aka yi garkuwa da su shekarunta 15, kuma ɗiya ce ga wani malami da ke kwalejin horar da malamai da ke yankin. Sun sace 'yar uwata Khadija wadda ta zo daga Dutsin-Ma domin biki, sannan sun harbe Malam Ibrahim. Amma Abba ya ce abu mafi takaici shine yadda 'yan sanda suka musanta afkuwar lamarin tare da cewa ba a ba su umarnin zuwa yankin ba ko da sun ji ƙarar bindiga. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai da ɗumi-ɗuminsa, kar ka manta da danna ƙararrawa da kuma subscribe don sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri. Mun gode.